Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da warhaka. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wannan tashar mai albarka ta Muradin Zuciya TV. A yanzu muna ɗauke da wani littafi, A Sanadin Sanki, wanda marubuciyar mu Aisha A. Muhammad ta wallafa, wanda ni 'yar Hanifa da nake ƙoƙarin gabatar muku da shi nake sake tunatar da ku akan duk wanda bai danna mana subscribe ba, da ya danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk labarinmu da zarar mun ɗora. Ku yi mana comment, liking and sharing. Bismillahirrahmanirrahim. A Sanadin Sanki, kashi na ɗaya. Wata mace ce durƙushe a filin tsakar gida tana faman rizgar kuka har da shashsheƙarta kamar za ta suma saboda tsabar kukan da take yi sakamakon faɗan da mijinta yake mata. Gefe ɗaya kuma yaranta ne su biyu, namiji da mace, suna rungume da junansu suna taya kansu da mahaifiyarsu kukan tausayin kansu. Tsinkan muryar mahaifin nasu na ji cikin tsantsar ɓacin rai da rashin mutunci yake cewa, "Tunda abin haka ne, zan tafi na barku baban muku garin gabaki ɗaya. Na sha faɗa miki ni ba na son haihuwa kwata-kwata, ban shirya yin ta yanzu ba saboda ba na son ta. Ga kuma shegen baƙin talauci da muke ciki, amma ke kamar kaza kina haihuwa babu daɗewa ki daɗa samun wani cikin, ni na gaji." Ya ƙarasa faɗan yana wani sauke numfashi sakamakon hayagagar faɗan da ya gama yi cikin ɗaga murya da tsawa. Hararar matar tashi ya sake yi da 'ya'yan nashi, zuciyarsu cike da mugun tsanarsu, ji yake yi kamar ya shaƙe su su mutu kowa ya huta a bar ganin su. Cikin shashshekar kuka matar ta ce, "Ka yi haƙuri mai gida, ni kaina ba ni na ba wa kaina haihuwa ba, Allah ne ya bani su, ta ya zan butulci mashi wajen zubar da cikin da ba shege ba ne? Ka tuna haihuwa rahama ce, wasu da kuɗinsu nema suke yi ba su samu ba, amma kai da Allah ya ba wa kyauta kana neman butulce mashi." Ko gama rufe baki ba ta yi ba, ya ɗauke ta da wani azabtaccen mari har guda biyu bisa kyakkyawar fuskarta. Sake durƙushewa ta yi ta riƙe fuskar ta inda ya mare ta, hawaye ne kawai yake zuba a idanuwanta. Nuna ta yi da ɗan yatsan shi cikin masifa ya ce, "Ba na buƙatar jin shawararki ko wa'azinki. Idan baki bi magana da na faɗa miki na ki zubar da cikinki ba, to wallahi zan bar garin don ban shirya rainon 'ya'ya ba. Na jima da uban talaucin da ya dame ni." Yana gama faɗin haka ya juyo kan yaran. Tsawa ya kwatsa musu, ba shiri suka shige ɗakin uwar tasu da gudu. Jikinsu na ɓari na tsoron mahaifin nasu. Tsaki ya ja tare da cewa, "Shegun 'ya'ya da munafurcin tsiya, da sun ga uwarsu na kuka su ma za su fara kukan, 'yan iska kawai." Yana ƙarasa faɗin haka ya sake make matar tashi, ya bi ta da harara tare da jan tsaki. Ya kaɗa rigarsa ya fita fu ya a fusace kamar zai tashi sama saboda sauri. A hankali yaran suka ɗaga labulen ɗakin suna leƙen ko mahaifin nasu ya tafi saboda jin shirin da suka yi. Ganin ya fita ne yasa suka fito da sauri suka nufi inda mahaifiyarsu take durƙushe tana kukan nata. Rungume ta suka yi suna rarrashinta da ta yi haƙuri ta daina kuka. Daman su ne masu rarrashin nata idan uban nasu ya gama yi mata rashin mutunci. Da ƙyar ta iya miƙewa tsaye suka shiga cikin ɗaki. Zama suka yi akan tsohuwar tabarmarsu wadda ke shimfiɗe a ƙasa. Kallon yaran nata ta yi cikin matuƙar tsantsar ƙaunarsu tare da mugun tausayinsu. Ta kamo hannunsu ta haɗa waje ɗaya tare da buɗe baki ta ce, "Aliyu, ga amanar Suhaima nan, ko da bayan raina ina son ka kular min da ita. Ba na son ta yi kukan maraici na. Ina son ku tsaya tsayin daka ku nemi ilimi saboda ingantar rayuwarku ko da ba na raye. Ina son mahaifinku ya yi alfahari da ku a gaba. Ku kasance cikin yi wa mahaifinku biyayya a duk abin da ya muku. Ku ci gaba da addu'a, wata rana sai labari, komai zai zo ya wuce kamar ba a yi ba." Cikin kuka Aliyu ya ce, "Umma, ki daina furta cewa za ki mutu ki bar mu, za mu rayu tare insha Allahu. Kuma zan riƙe ƙanwata da kyau, zan kula da ita Umma. Duk wani kyautatawa da ba ta farin ciki zan ba wa Suhaima a cikin rayuwarta." Ya ƙarasa faɗa hawaye na zuba a idanuwan shi. Cikin zuciyar shi tsanar mahaifin shi ne tsaf a ciki. Suhaima da ba wani wayo ne ya ishe ta ba sosai, kallon su kawai take yi tana kuka. Na Umma ta janyo Suhaima jikinta, rarrashin da take yi har ta yi shiru. Sai saukar ajiyar zuciya take yi kafin kuma ta buɗe baki ta ce, "Umma, ni yunwa nake ji." Umma kallon Aliyu ta yi, shi ma kallon Umma yake. Cikin zuciyarsu suna tunanin me za su ba wa Suhaima a yanzu ta ci.
Dan ba su da komai a gidan daman wani lokacin Aliyu ne yake fita 'yan sana'arsa kafin ya nemo musu abin da za su ci. Idan kuwa ta uban nasu ne kuwa gwara su mutu da yunwa akan ya ba su abin da za su ci. Gaba ɗaya ba wanda ya yi ƙarfin halin ba wa Suhaima amsa. Jin haka ya sanya ta fashe da kuka don ko karyawa ba su yi ba. Gashi yanzu azahar tana ƙoƙarin yi. Cikin rarrashi Aliyu ya janyo hannunta yana goge mata hawayen fuskanta ya ce, "Yi haƙuri 'yan ƙanwata, yanzu zan fita na samo miki abin da za ki ci, amma kada ki yi wa Umma kuka, kin ji?" Naɗa kanta ta yi tana mai haɗiye kukan nata. Da sauri Aliyu ya fita daga ɗakin yayin da Umma ta bi shi da kallon tausayi. Yaron da bai fiye a ce yana ƙarƙashin kulawar iyayen shi ba, amma shi ne yake kula da kanshi, mahaifiyar da ƙanwar shi, saboda rashin dace da samun nagartaccen uba a gare su. Tun Suhaima na jiran Aliyu har barci ya awon gaba da ita. Jikin Umma tana mai tsotsar 'yan yatsunta a bakinta. Sai da bacci ya ƙarfi sannan Umma ta yi mata shimfiɗa ta kwantar da ita. Tashi ta yi ta zo zuwa tsakar gida, tsintsiya ta ɗauka mai laushi ta fara share filin tsakar gidan. Tana yin share idanuwa tana zubar da hawayen tausayin kansu. Wani ɓangare na cikin zuciyarta addu'a take yi tare da gode wa Allah a halin da ta tsinci kanta a ciki. Ƙaddara ta ce ta auren wannan mugun mijin nata mara tausayi mai butulcewa Allah da baiwar 'ya'ya biyu da ya bata ga cikin na uku a jikinta. Tunda Aliyu ya fita bai dawo gidan ba sai dab da mangariba, hannun shi riƙe da 'yar ƙaramar leda baƙa. Suhaima na ganin shi ta miƙe da gudu ta ƙarasa inda yake tare da karɓar ledar hannun shi tana dubawa. Garin kwaki ne a ciki sai ƙullin suga. Kallon shi ta yi fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "Yaya mun gode, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya sama maka sana'a kana samun kuɗi kamar yadda yayan ƙawata yake aiki yana samun kuɗi yana siyo musu abin daɗi." Cikin murmushi ya shafa kanta tare da cewa, "Amin 'yar ƙanwata, ki ci gaba da yi wa yayanki addu'a da ummanki." "To yaya, ina yi kullum idan na yi sallah, amma ba zan yi wa baba ba tunda da shi mugu ne yana dukan ummanmu kuma yana zagin mu da dukan mu kullum. Ni ma na tsane shi kamar yadda ya ce baya son mu, ya tsane mu." Kafin ta ƙarasa faɗin maganar ta ji an zabga mata wani wawan mari wanda ya sa ta hantsile gefe ɗaya. Ledar garin kwakin ta baje a ƙasa ta watse cikin daddaɗar ƙasar gidansu. Ashe ba su ankara da shigowar baban nasu a gidan ba. Ya ji abin da Suhaima ta faɗi shine ya yi mata wawan marin da ko babba aka yi wa sai haka. Cikin rashin imani ya kama Suhaima ya hau dukanta kamar Allah ya aiko shi. Umma tana ɗaki idar da sallar magariba ɗinta ta yi kenan, tana sauri ta fito don ta jawa Suhaima kunne ta daina waɗannan maganganun. Don lokacin dawowar ubansu gida ya yi. Sai kawai ta saukar dukan da yake yi wa Suhaima. Rumtsa ido ta yi da ƙarfi hawaye na fita a cikinsu tana mai addu'a Allah ya sa kada ya mata bugun da zai mata illa. Yana dukanta cikin fushi yana cewa, "Shegiya tsinanniya, daman ni ai ba son ku nake ba da zaki ce ba za ki min addu'a ba sai uwarki da yayanki. Na tsane ku, ba zan taɓa ƙaunar ku ba, 'yan iska matsiyata." Cikin kuka Aliyu ya ce, "Don Allah baba ka yi haƙuri ka daina dukanta, ka ga Suhaima yarinya ce ƙarama ba za ta juri dukan nan ba." Sakin Suhaima ya yi yana haki kamar wanda yake jibgar ƙato. Harara ya dalla wa Aliyu tare da cewa, "Don uwarka ni za ka faɗa wa gaskiya ko?" Kafin Aliyu ya ankara tuni baban ya kawo mishi duka, nan ya haɗa su ya dinga duka kamar Allah ya aiko shi. Sai da ya musu lilis tukunna ya ce, "Yanzu na fara dukan ku kenan 'yan iska. Allah ya sa ku mutu na huta da ganin ku." Da sauri Umma ta rumtsa idonta tana lumshewa da kukan jin mummunan kalaman da ubansu yake yi wa 'ya'yanta wanda ba yau ba ta saba jin irin wannan a bakin shi. Yana gama faɗin haka ya fice daga gidan yana faɗa kamar wani taɓaɓɓe. Umma tana jin yana fita ta fito waje da sauri zuwa gurin 'ya'yan nata da suka kwanta makashiyan a ƙasa suna kukan azabar dukan da aka yi musu. Na Umma ta rasa me za ta yi musu, kawai sai ta haɗa ruwa mai ɗumi ta fara yi wa Suhaima wanka. Daman ta ɗora ruwan tun kafin magariba. Sai ta gama yi mata wankan ta gama ta gasa mata jikinta tukunna ta kai ta ɗaki ta kwantar da ita. Sannan ta dawo wajen Aliyu ta kai shi banɗaki tare da ruwan wanka ta ce, "Aliyu ka yi haƙuri, maza ka yi wanka ka gasa jikinka."
Gaɗa mata kai kawai ya iya yi, sannan ta fito ta tattara garin kwakin da ya zube ta tsince shi tukunna ta jiƙa musu. Dawowa ɗakin ta ta tashi Suhaima ta sanya mata kaya, sannan ta zuba mata garin a kofi ta miƙa mata. Ai kuwa da sauri ta karɓa ta hau shan shi babu ƙaƙƙautawa. Ido Umma ta tsura mata tana kallon kumburarriyar fuskar ta, zuciyarta fal tausayin su. Tana nan zaune Aliyu ya shigo ɗakin, da ƙyar ya iya yin sallah sannan ya zauna. Miƙa mishi nashi garin Umma ta yi, girgiza kanshi yayi ya ce, "Umma, ki sha kawai, na ƙoshi." Girgiza kanta ta yi, idanuwanta fal da hawaye, ta ce, "A'a Aliyu, ka karɓa ka sha idan kana son ganin kwanciyar hankali na." Ba shi da yanda zai yi, ya karɓa ya fara sha a natse. Ita ma Umma ta ɗauka ragowar tana sha. Bankaɗe labulen ɗakin aka yi tare da shigowa ba sallama. Babu wanda ya ɗago kanshi ya kalli ƙofar saboda sun san waye mai shigowa ɗakin a haka. Ko kallon su bai yi ba, ya shige ƙuryar ɗakin ya zauna saman gado tare da buɗe ƙunshin tsire da gurasar da ya siyo. Ya hau cin abin shi hankali kwance. Tuni ɗakin ya ɗumame da ƙamshin naman da gurasar suka hau haɗiye yawu tsakaninsu har da Umma. Abinka da mai ciki akwai kwaɗayi, gashi ba ci ake yi ba, nan ta shiga haɗiye yawu akai-akai, haka ma Suhaima. Aliyu zuciyar shi tana zafi na tsanar halayen mahaifin nashi. Tashi tsaye yayi tare da cewa, "Umma, zan kwanta sai da safe." Don idan bai fita daga ɗakin nan ba zai iya haɗiye zuciya ya mutu saboda tsabar baƙin ciki. Kallon shi Umma ta yi tare da cewa, "Allah ya tashi mu lafiya." "Amin," ya ce tare da ficewa a fusace. Shege mai zuciyar tsiya da baƙin hali, babu wanda ya tanka mishi har Suhaima. Bacci ya ɗauke ta tana haɗiyar yawu na son cin nama. Kwantar da ita ta yi tare da lulluɓe ta da zanin saboda lokacin hunturu ne. Tashi ta yi tare da nufar gefen gadon nata ta kwanta a can ƙarshe tana mai tunanin makomar rayuwarsu gaba ɗaya. Ga cikinta da yake ƙugin yunwa, da haka bacci ya fara ɗaukar ta. Can cikin baccin nata ta ji mijin nata yana lalubar ta, alamar akwai abin da yake nema a wajenta. Wasu hawaye ne masu zafi suka dinga fita a idanuwanta. Duk dare ta saba da wannan halin mijin nata, gashi ba abincin kirki yake ba su ba. Gashi jikinta babu ƙwari, tana kuka shi kuma yana sa'anin gaban shi. Har zuwa lokacin da ya rabu da ita, ya juya mata baya. Ba daɗewa ta fara jin saukar numfashin shi, da ƙyar ta iya miƙewa ta fita zuwa banɗaki ta yi wanka don ba ta iya bacci haka. Tana fitowa ta ga Aliyu zaune a tsakar gida. Ga tsananin sanyin da ake zubgawa, cikin mamaki ta ce, "Aliyu, lafiya?" Ɗago kan shi tare da cewa, "Umma, na kasa bacci ne, zuciyata raɗaɗi take min." Ya ƙarasa faɗa hawaye na fitowa idon shi. Cikin tausayin shi ta ce, "Kai haƙuri Aliyu, komai tsanani yana tare da sauƙi. Ba na son kana sa damuwa a ranka wani ciwon ya kama min kai. Ka san kai ne mai taimakon mu, yanzu tashi ka yi alwala ka yi sallah tare da addu'a. Ka miƙa wa Allah buƙatunka." Tana nan tsaye ya yi alwala sannan ya shige ɗakin shi tukunna ta juya ta shige ɗakinta ta kwanta. Jikinta babu ƙarfi da ita ma nafilar za ta yi ta faɗa wa Allah matsalarta, amma duk da haka sai ta janyo carbi ta fara istighfari tare da salatin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da haka bacci mai ƙarfi ya ɗauke ta. Asalin labarinsu. Umaru direba miji ne a wurin Fatima. Auren so da ƙauna suka yi, don sai da suka ɗan jima suna soyayya kafin su yi aure. Bayan sun yi aure ne suna zaman su lafiya cike da so da kulawan junansu. Don ma bai fiye zaman gida ba, tunda direba ne shi suna tafiye-tafiye zuwa garuruwa daban-daban. Amma hakan bai hana shi kula da ita ba sosai. Kwatsam ana haka sai Fatima ta samu ciki. Tun daga lokacin ta rasa gane kan Umaru, dan gaba ɗaya ya canza mata, duk wata kulawa da yake bata ya bari. Saboda sam shi baya son yara gaba ɗaya, wahala ne rainonsu. Ya yi rarrashi da ban baki don Fatima ta yarda a zubar da cikin, amma ta ƙi yarda. Saboda tana matuƙar ƙaunar yara sosai. Ganin ta ƙi yarda da buƙatar shi na zubar da cikin ya sa shi fara gallaza mata tare da yi mata wulaƙanci da rashin mutunci kala-kala. Amma duk Fatima ta shanye wannan wahalar da yake bata har zuwa lokacin da Allah ya sauke ta lafiya. Ta samu ɗa namiji inda ya ci sunan shi Aliyu. Saboda rashin babu ko suna ba a yi ba balle a yi wa yaron yanka kamar yadda ake yi a al'adance. Saboda iyayen Fatima ba su da ƙarfi, su ma kuma ba waje ɗaya ba don suna da ɗan nisa a tsakaninsu.
Tun kafin ta haihu da Umaru ya sanya ƙafa ya bar garin, bai dawo ba har sai da ta yi wajen wata 2 da haihuwa sannan ya dawo, duk da kuwa ya ji labarin haihuwar. Nan ya bi ya tsani Aliyu, ko kaɗan baya ƙaunar yaron, ga zafin talauci da ya kunno mishi kai, saboda motar da yake aiki da ita ma mai ita ya karɓi abin shi, sai buga-buga da yake faman yi. Aliyu na da watanni 10 cif Fatima ta sake samun wani ciki. Nan Umar baƙin ciki ya ishe shi, a lokacin babu irin cin mutuncin da bai yi wa Fatima, daga ƙarshe sai da ya san yadda ya zuba mata maganin zubar da ciki a lemu, ya bata ta sha, babu daɗewa ciki ya zube, nan farin ciki fal cikin zuciyar shi. Yayin da Fatima bata zarge shi ba, ta ɗauka kawai ɓari ne ta yi, nan ta ci gaba da rainon Aliyu wanda uban bai taɓa ɗaukar shi ba, ko kuwa kallon mutunci baya yi mishi saboda tsabar tsanar da yi mishi kamar ba shi ne uban shi ba. Bayan zubewar ciki ne ya dawo da ɗan bata kulawa, kafin daga ƙarshe kuma wani cikin ya sake bayyana a jikin Fatima. Wannan karon ma zubar mata da cikin yayi, wanda sai lokacin Fatima ta ankara da hakan, nan ta yi kukan baƙin ciki da takaici na abin da mijin nata yake yi mata na mugunta. To masu sauraron mu, ina ga duka a nan za mu dakata, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke ci gaba wannan labarin. Ni 'yar Hanifa nake cewa mu ni lafiya.